Akwai dalilin da ya sa matanmu na Afirka, kamar yadda ne wancan bayanin, za ga suna samun matsaloli da yawa wajen zubewar nono da lalacewar shi. Kuma wannan ya samo asali ne na rashin sakaci da ake yi tun farkon al'amari, ba wai sai kin yi aure ba. Sau da yawa za ka ga 'yan mata sun kira sun ce nonon su ya zube, ko ba alfasha suke ba, ba wasan banza suke ba, amma nonon ya zube, fatar ta saki, saboda yanayin yadda aka yi mu'amalance shi tun yana ƙaramin shi nonon kafin ya fara girma har ya zama abin da ya zama. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna bayani muna cewa ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Sannan kuma a yi haƙuri saboda yanayin al'umma, kamar yadda muka faɗa a wani bidiyo da ya gabata, muna nan muna ƙara tsare-tsare domin jin daɗin ku masu kallon mu da sauraron mu, masu biye-biyen mu, domin kowa a bashi 'yancin shi na tambaya da kuma neman ƙarin bayani da kuma siyan magani. Muna nan muna ta yadda za mu duba mu ba da wasu lambobin wanda za a iya kiran mu koda da yaushe ne, sai dai kawai lokacin bacci. Kuma ba sai ka ji murya Akarami ba, wanda zai ɗauki wayarka za ka iya gaya masa damuwarka kamar ka gaya ma Akarami ne. Karka ji shakkun komai bi iznillahi rabbi, domin za a yi record, za a rubuta komai, kuma in aka zo za a gaya mana. Ko da an gaya maka kuɗin magani, so za mu yi magana mu da kai insha Allahu rabbi, ko da ba ni ka ji ba. Wannan shine abin da muke so mu ƙara ba mu masu kallo haƙuri saboda kuntatan lokacin, saboda wasu ayyuka. To gara mu ƙara buɗe wasu hanyoyi na sadarwa yadda za ka iya kira kuma ka faɗi kukanka a recording ko a rubuta ajiye domin a saurare ku, domin don ku muke ba don kowa ba. Saboda haka a ci gaba da haƙuri da mu, kuma a ci gaba da bibiyar Tilawa TV domin fa'idojin da take kawowa wanda zai ƙare ka, ya ƙari al'ummarka, ya ƙari familinka gaba ɗaya. Muna fatan Allah shi datar da mu, ya ƙara mana lafiya, kuma muna godiya da addu'o'i da ake yi. Allah ya sa albarka, Allah ya haɗa mu a dukkanin ladan gabaki ɗaya. Bayani ne a taƙaice akan abin da ya shafi a lafiyar jiki, musamman na mata, wanda yake ta maimaituwa kuma tambayoyi suke yawan ƙaruwa. Bayani dai akan shi muna ta tayi kuma ba fasa zami ba. Shine abin da ya shafi wannan ado nasu, gaban goshinsu, wato sanyin idanuwansu, shine nono. Mama yana ɗaya daga cikin abin da mata idan suka rasa shi sukan shiga damuwa. Yana ɗaya daga cikin abin da mace in ba ta da shi za ga kamar ta yi baya ga dangi. Yana ɗaya daga cikin abin da in mace ba ta da shi sai kaga kamar auren ma ba ta son shi, saboda kamar wani ado ne wanda suke adantaka da shi, wanda kuma musamman maza kowanne kala-kala ne, amma kowanne da abin da ya fi sha'awa a jikin mata. So amma idan aka tsara karatun yadda yake, dama abubuwa ne wanda ba su wuce guda biyar ba, wanda su ne suke jan hankalin namiji a jikin mata. Na farko dai shine dama ƙirjin mace, nonon mace yana ɗaya daga cikin abin da yake jan hankali da ra'ayin ɗa namiji. Na biyu shine bayanta, abin da ake kira hips kenan, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake jan hankalin namiji. Sannan abu na gaba akwai ido, sannan abu na gaba akwai baki, sannan abu na gaba akwai fuskar gabaki ɗaya. Waɗannan suna ɗaya daga cikin ababe da suke jan hankali ga ɗa namiji ya so mace a kansu. To bil hakika akwai dalilin da ya sa matanmu na Afirka, kamar yadda ne wancan bayanin, za ga suna samun matsaloli da yawa wajen zubewar nono da lalacewar shi. Kuma wannan ya samo asali ne na rashin sakaci da ake yi tun farkon al'amari, ba wai sai kin yi aure ba. Sau da yawa za ka ga 'yan mata sun kira sun ce nonon su ya zube, ko ba alfasha suke ba, ba wasan banza suke ba, amma nonon ya zube, fatar ta saki, saboda yanayin yadda aka yi mu'amalance shi tun yana ƙaramin shi nonon kafin ya fara girma har ya zama abin da ya zama. Wannan kuma labari ne mai tsawo wanda insha Allah a hankali za a yi ta, tunda ina gutsura muku, ina gutsura muku. To ya zama wajibi mata su san da wannan. Sannan abu na gaba shine ke kuma da kika yi auren kika haihu, so akwai yadda zaki entertainment din nonon ki, yadda zaki gyara shi.
Da irin abubuwan da zaki sha da kuma irin mayukan da zaki shafa da yanayin yadda zaki riƙa tarairayarsa wajen ɗaurin ƙirji da kuma sa brazier da sauransu makamantansu, suna nan kala-kala. Su ma wannan wani karatu ne, ba shi na zo ba, zan zo shi a nan gaba. So abu na gaba kuma shine rashin kwanciyar hankali. Yes, rashin kwanciyar hankali da tunani da kuma ciwo, rashin lafiya idan ya afka jikin ya mace kan lalata mata nonuka. Su wanda zai ɗauki tsawon lokaci ana treatment ɗin shi bai dawo yadda yake ba. Sannan kuma duk lokacin da zaka ba mace maganin ƙara girman nono ko cikar shi ko tsawon shi ko waye ko waye, in dai babu abinci mai gina jiki, sannan babu kwanciyar hankali, ba wadatacciyar kwanciyar hankali a jikinta, ba abin da zai yi. Kullum ƙara lalacewa ake. Yadda za ki riƙa ramewa, kina ƙamushewa, kina bushewa, haka jikinki, nononki, saboda ai jikinki yana tattare da nononki a jiki gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya sa ne wani ƙarin bayani akan masu siyan maganin girman nono, a musamman wasu ce sun yi sun ga bai yi ba, ko kuma ya za a yi mu yayi, da wanda muke badawa da wanda muke siyarwa gabaki ɗaya. To wannan shine dalilan. Alhalin kuma wasu da dama sun siya din kuma ya yi musu, kuma suna godiya da sa albarka. Amma ki san matakan yin abin da ake so shine ki samu kwanciyar hankali. Ko mijinki talaka ne, in dai ana ci ana sha daidai gwargwado, to idan baki sa kanki damuwa ba, nononki zai tashi kuma zai girma cikin yarda Allah. Amma in kika sa kanki wata damuwa ta ba gaira ba dalili, yadda zaki ta kamushewa kina bushewa, haka nononki zai lalace. Wannan shine ka'ida. Sannan kuma wanda suke magana cewa mun ce maganin nono, za su ce a turo musu da hoton shi ko kaza kaza, to yau za a yi ta ta ƙare. Ba maganan product muke yi ba na kwali ko na kwalba ba, mu treatment muke. Shi yasa muka ba da wata ka'ida: in dai shekarunki ba su kai 30 ba, za mu baki nono na wata ɗaya wanda muke sai da shi. Idan kin kira ba za ki ji kuɗin. In shekarunki sun wuce 30, to zai iya kaiwa treatment ɗinki na wata 2. Amma fa ba lallai ba ne kuma sai na wata 2n ne zai miki. Zai iya kasancewa ma na wata ɗayan ya miki. Za ka ga wata 'yan shekara 20 da kaza ta sai na wata ɗayan bai mata ba, amma 'yan shekara 40 ya mata. Ga sunan da dama. Ya danganta ga yanayin halittar da Allah ya miki ta nono. Wata nonon ta mai girma ne, wata ƙarami ne, wani mai kan tasa, wani mai kan mangoro, wani mai gwanda, kashu, duk ga sunan. So wannan shine yasa za ka ji in kun kira za mu ce shekarun ku nawa. To yau za ku ga yanayin yadda muke zubawa. Wancan karan mun ɗauko wani mataki ne na ƙasa-ƙasa, sai muka lura cewa ko da kin sai roba ɗaya na 2,000 ba abin da zai yi, ki sai na 4,000 ba abin da zai yi. Ƙa'idar shi, quantityn shiga, quantityn da ake so zai miki shine na wata ɗaya. To sai muka dinki treatment ɗin shi akan na wata ɗaya. Wannan shine zubi na wata ɗaya, wanda wannan shine zaki wata guda. Wayo Allah, buhu guda da ƙyar nake ɗaukar shi. Wannan shine za ku yi amfani da shi na wata guda. To ko namiji ya shi wannan ai sai ya ƙiba, namiji da ya shanye wannan ba mace ba, insha Allah. To wannan shine na wata ɗaya, wanda in kin kira za ki ji kuɗin shi, wanda muke saida shi, wanda suke nesa sukan siye shi, wasu su sai na wata 2, su sai ma ƴan uwansu. Kun ga yadda yake, ba wai a leda, ba wai kwali muke da shi ba ko na sha ba, na sha ne, dama shi za a yi sha. To kun ga yadda yake, masu cewa za su ga hoton shi yau dai gashi na nuna muku. Wannan shine na wata ɗaya, wanda wata za ta sha wannan na wata ɗayan, wata kuma za ta sha na wata 2. Wata na wata ɗayan ma bai karewa, za ta samu abin da take so. Ga su nan da dama. So ga wanda suke kusa da mu inda muke, kamar nan Kaduna ko local government ɗin Kaduna, wanda ba su da halin siyan na wata ɗayan gaba ɗaya, to za su iya siyan na sati 2. Ga na sati 2, shi na sati 2 in kika gama kwana 14 kenan, in kika gama sai ki zo ki ƙara siyan na sati 2. Wannan shine product ɗin nono da muke yi, wanda muka ce za mu nuna muku domin ku ga yanda yake, kowa ya ga yanda yake. Wanda suka siya dai sun san yanda yake, wanda suka yi amfani da shi sun ga yanda yake. Wannan shine a taƙaice. Muna fatan Allah shi datar da mu, ya gyara mana gidajenmu, ya tsarkake mana zuriyarmu, ya sa mana albarka, ya ba mu ikon amfani da abin da muka sani. Allah kuma muna roƙo ka gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.